Ma saurare, kar dai ku manta kuna sauraron da daɗin labarin nan ne fa daga baki na ni ɗan Salma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuma muna cikin littafin nan ne mai suna Ban Sake Ta Ba, littafi na uku. Ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Yau ma kamar jiya haka suka yi ta zagaye da wani sabon likita har wajen ƙarfe 2 na rana sannan suka taso. Suna zuwa bakin ofis ɗin Muhammad suka same shi da ɗalibai yana yin musu bayani, su kuma ɗaliban sun zuba masa idanuwan da waɗansu daga cikinsu ba karatun ne ya kawo su ba illa su kalli kyakkyawar fuskar mai cike da annuri. Suna yin sallama ya amsa yana nuna musu kujera da su zauna. Sai da ya gama da ɗaliban sannan ya dawo gare su. Kun tashi ne? Ya ce da su. Eh, mun tashi. To sai ku bari na shirya mu tafi. Zara'u kanta yana kasa tana satar kallonsa. A zuciyarta ta ce, mutumin nan da ba don halinsa ba da duk wacce ta same shi ta yi sa'a a rayuwarta. Tana ɗaga kai suka yi ido biyu da shi, sai ta dawo da kanta kasa, shi kuma daɗi ya ji. Haka ya shirya suka hau mota suka tafi. A motar haka ta kasance kamar ɗazu, ba wanda yake wa wani magana har suka je gida. Biki sai kara matsowa yake yi, ya rage saura sati ɗaya, hidindimu sai kara karuwa suke. Hankalin Zara'u ya tashi domin ta ji yana cewa a Abuja za su zauna. Suna kwance ita da Maryam ta ce, wai kin san wani abu da yake damuna kuwa? Sai kin faɗa. Ta ja tsaki ta ce, maganar school ɗin da kin ga saura wata biyar mu gama. Kuma jiya na ji mama tana faɗawa Mama Binta wai a Abuja za mu zauna, ni kuma gaskiya ina son na karasa school ɗina tun da na ji haka. Ni kuma gaskiya ina son na karasa school ɗina tun da na ji hakan hankalina ya tashi, don na san da kyar zai ƙyale ni na rinka zuwa duk weekend na koma, ba don komai ba sai don ya takura min. Maryam ta ce, ai ba shiru zaki yi masa ba, zuwa zaki yi ki gaya masa ke fa zaki ci gaba da karatunki, don ni tuni na faɗawa Yaya Salim kuma ya amince a gaban su Abba da Mama. Zara'u ta girgiza kai ta ce, amma kin san halin yaya, da kyar zai kalle ni idan na je masa da wannan zancen, idan kuma na samu ya ƙyale ni to ba zai wuce faɗa ba, kuma ya ce na raina masa hankali. To ki je ki faɗawa Abba, shi sai ya yi masa magana. Gaskiya ba zan iya ba, amma zan faɗa wa Yaya Abubakar ya faɗa masa, idan ya yarda shikenan, idan kuma bai yarda ba shi ya sani, amma sai na karasa karatuna ko me zai yi min. Maryam ta ce, ki dai bi a hankali, kin san halin yaya. Zara'u ta ja tsaki ta ce, wallahi sai na karasa makarantata ko baya so. Washe gari tun safe ta je ɗakin Yaya Abubakar tana gaishe shi, ta faɗa masa abin da ya kawo ta. Abubakar ya ce, to Zara'u, me zan miki a kai? So nake ka gaya masa ya bar ni na rinka zuwa school ina in ya so duk weekend sai na koma ko mu zauna a nan. Abubakar ya ce, a gaskiya Zara'u sai dai ki haƙuri, don na san ko na yi masa magana ba zai kula ni ba, kuma ni a gani na da kin masa shiru da kin ga gudun ruwansa. Da sauri ta miƙe, kai ma ka san gudun ruwansa bai wuce ya gaya mata wuce ya ga ya ɓata min rai ba. Ta fita daga ɗakin tana mita tana fita ta shiga ɗakin mama tana kuka. Mama ta ce, me yake faruwa kuma Zara'u, faɗin me abin da ya same ki? Kukan nan da nan ma ta ruɗe ita da ba ta son ɓacin ransu. Ta riƙe hannunta suka shiga ciki, ta zauna tana rarrashinta, ki gaya min me ake yi miki. Ki gaya min me aka yi miki. Kin ga gidan nan akwai mutane, ki gaya min me aka yi miki. Cikin kuka ta gaya mata. Mama ta ce, kin gaya masa ne yaki? A'a. To me yasa? Ko baki ga yar uwarki ba sai da suka yi yarjejeniya har abbanku da yayanku suka zama shaida ba, don haka ke ma ki zama shaida. Ni dai mama gaskiya ba zan iya yi masa magana ba, ko za ki yi masa maganar zai fi yarda. To idan dai wannan ne to ki yi shiru.
Ni zan yi masa maganar. Suna haka suka ji sallamarsa, ya zo ya gaida mama. Ta amsa ta ce, "Dama neman ka nake yi." Mama ta kalli Zara'u ta ce, "Ke baki ga yayanki ba ne?" Ya ɗan saci kallonta. "Aikin san ba ta da kunya, don Allah ka rinƙa yin haƙuri da ita, ka fahimce ta, za ka ga ba haka take ba." Ya kalle ta suka haɗa ido, ta kasa ganewa hararanta yake yi ko kuma soya ya fahimce ta. Oho, kin ga dai yanzu tashi ki bamu waje. A'a, kar ka tashi, maganar taku ce da kai da ita. Ba kuma wata magana bace illa ina son ka barta ta ƙarasa karatunta. Na ce ko a nan za ku zauna, idan ta ƙarasa sai ku koma can Abuja tunda ta kusa kammalawa, ko kuma ya ka gani? Ai duk yadda kika ce haka za a yi, amma ni dai ba zan zauna a nan ba. To za ka barta ta rinƙa zuwa tana komawa? Wai ta rinƙa zuwa makarantar? Gaskiya ba zan iya ba. Ta sami ƙarfin yawo kenan. Cikin ƙarfin hali Zara'u ta ce, "Ni dai wallahi sai na ƙarasa karatuna, sai dai a fasa auren." Ya ɗaga hannu zai mare ta, mama ta tare sa. "Kar ka dake ta." To ta tashi ta fita, marar kunya. Cikin sauri ta fita tana sharar hawaye. Mama ta ce, "Wai me yasa kake biye mata ne?" To na ji mama, idan aka ɗaura auren zan bar ta a nan har ta gama karatunta, sannan a yi bikin. Yauwa ko kaifa, in ji mama. Hakan ma ya yi kyau, hankalinta zai fi kwanciya. Ya miƙe, "Ni zan tafi mama, sai jibi zan dawo." To Allah ya sauke ka lafiya, ina fatan ka sallame ta, ka san ba za ta iya tambayar ka ba. Me kuma zan yi mata bayan abin na gida ne? A'a, ba haka, idan baka bata ba waye zai bata? Mama, ni dai gaskiya ba zan bata ba, in kuma zaki bata to shikenan. Mama ta tashi ta bashi waje. Ya yi murmushi a zuciyarsa ya ce, "Mama kenan, na fi ki son na yi mata." Yana fita ya haɗu da Abubakar. Abubakar ya ce, "Yaya, ai na zaci ka tafi." Ban tafi ba, ina wajen mama. Ya aka yi ne? Ba komai, daman zuwa na yi mu gaisa. To sai ka koma mu je falo. Suka tafi, yana gaishe shi. Ya mike zai tafi, ya ce, "Ka jira ni ina zuwa." Ya shige cikin ɗakinsa, yana fitowa ya mika masa cek. Ka je ka karɓo, ka je ka karɓo, ka ba wa Zuhura 300,000, sai kuma ka riƙe 200. Idan kuma baka da buƙata ka ba wa mama. Cikin jin daɗi ya ɗago kai ya yi godiya ya fita yana murna. Zara'u ba ta kuɗin take yi ba, ta fi so ta ji makomar karatunta. Kamar ta ji ta tambayi mama yadda suka yi da yaya, amma sai zuciyarta ta hana ta, don haka bata kuma ta da zancen ba. Biki dai sai kara karatowa yake yi kullum, walwalar Zuhura na raguwa. Saura kwana 2 a yi bikin, gidan ya cika da baki. Ranar ɗaurin auren kuma ba a magana, kowa ga ka gani cike da farin ciki da fara'a yake. Ita kuwa Zuhura tana ɗaki a kwance. Maryam ta shigo ta ce, "Haba Zara'u, ya za ki kwanta? Baki san muna da sauran aiki a gabanmu ba ne? Ku je ku yi duk abin da za ku yi, ni ba abin da zan yi." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Na san matsalarki, to ki kwantar da hankalinki. Mama ta gaya min sun yi magana da yayan akan karatun, ya ce za ki zauna a nan har sai kin gama karatun naki." Don Allah da gaske? Kin san dai ba zan yi miki karya ba. Zara'u ta taso ta rungume ta tana murna. Ni ma dai ina taya ki murna Zara'u. A karasa karatun lafiya, ki koma gidan maza maza don mu ji yadda za ku zauna da ke da wannan angon naki. Kar dai na cika ku da surutu, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Karfe 9 daidai aka ɗaura auren Muhammad da Zara'u, sannan daga bisani aka ɗaura auren Maryam da Salim. Zara'u don daɗi har ɗaki ta shiga ta yi sallah raka'a 2 don nuna godiyarta ga Allah. Shi kansa M Saira da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki don bakinsa baya rufuwa, abin Abinka da likita, kowa ka hango a cikin abokansa tsaf-tsaf da su. Ƙarfe 4 aka soma tafiya wajen fati na amare. Amare sun ɗau kwalliya, da ka gansu da ka hange su ka san amare ne. Kowa ya tafi wajen saura amare sun fito cikin takunsu na amare, kalar kayansu kalar motarsu. A farfajiyar gidan suka haɗu da Muhammad, yana ganin su ya ɗaure fuska. Suna ganin haka sai da kowace su gabanta ya faɗi. Ba tare da Amin bare ma Zuhura da ta ke jin tsoron ba ta taɓa jin tsoronsa ba kamar yau. Karfin hali kawai take yi. Maryam ta ce, "Yaya, ina yini?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. Ta ce, "Allah ya sanya alkhairi a zuciyarsa." Ya ce, "Amin," amma a fili sai ya daɗa haɗe fuska. "Ina za ku je?" Ya tambaye Maryam. "Wajen fati za mu je." "Kin tambaye mijinki?" "Na gaya masa." Ya kaɗa kai. Ta kalli Zara'u ta ce, "Bari na jira ki a mota." Ya kalle ta sama da kasa, ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba domin yawunsa ya gama tsinkewa da ita. Kare amin cire wannan glass ɗin ta cire, ya kalli ƙwayar idonta. "Wa kika tambaya za ki je wajen fatin?" Ta yi shiru. "An gaya miki yanzu kamar da ne? Kanwarki ta fi ki hankali, ita ta san ta tambaya, amma ke sai dai ki gama ki kama gabanki saboda kina takamar rashin kunya ko? Ina magana kina tsare ni da idanu." Ta sunkuyar da kanta kasa, duk ta san ba shi take kallo ba, shi ne ma ya kura mata ido. Tana so ta ga idonsa amma ta kasa saboda tsoronsa da take ji yau da kunyarsa. Ya katse mata tunani, "Kin ci darajar Maryam, don idan na hana ki ba za ta ji daɗi ba, ba don ita ba ba za ki je ba." Wayarsa ce ta yi kara, ya ɗaga. "Ya aka yi ne, Salim?" "M Saira, don Allah ka bar su su tafi, ni ka shanya min mata a mota." Bai ba shi amsa ba ya kashe wayar. "Ki je, karki ɓata wa matarsa lokaci." Ta juya ta yi gaba. Shi ma ya shige cikin gida. Tana shiga Maryam ta ce, "Kin ga kun samu mun makara." Ita shiru ta yi, ta mai da glass ɗin ta. Suna ta da motar za su tafi. M Saira ya sake lekowa ya ce musu, "Kar ku kai magariba, idan kuma kuka kai ranku zai ɓaci." Maryam ta ce kawai ta iya magana ta ce, "To." Suka tafi. Suna zuwa suka tarar da wajen ya cika da kawaye da abokan arziki. Nan aka ci gaba da abubuwa cikin annishuwa da jin daɗi. Bayan an ci an sha, kawayen amare aka fito, kowace tana sallamar amin, tana sa albarkan bakinta. Haka aka yi ta yi har lokaci ya kusa ya kure, sannan aka tashi. Suna fitowa Maryam ta dubi angon Amin. Suna fitowa Maryam ta dubi agogon wayarta, ta ga wajen 7 da mintuna, a halin kuma yaya ya ce musu kar su kai magari. Suna dawowa su Muhammad yana fitowa daga masallaci. Zara'u tana ta tuna da irin kallon da yake mata, ta yi maza ta shige ciki. Mama tana ganin sa ta ce, "Sai yanzu kuka dawo?" "Eh wallahi mama, duk mun gaji." "To ku je ku ci abinci, don na san ba ku ci abinci ba." Washe gari ƙarfe 2 aka fara walima, sai ƙarfe 4 aka tashi. Tun magariba aka soma shirye-shiryen kai amarya. Maryam da Zara'u sun kulle kansu a ɗaki suna ɗan yin shawarwarinsu na amare. Maryam ta ce, "Wai ni ban ji ana zancen gidan da zaki zauna ba. Ga anti Sa'a ta haɗe min kayana, amma ban ga ta haɗa naki ba." Su suka sani, ta rantse, ko me ma zai yi min sai na karasa karatuna. Karar bubbuga ƙofa suka ji. "Waye?" Maryam ta tambaya tana duban ƙofa. "Ni ne," ya amsa da faɗin haka. "Yaya ne ya ce anti Zara'u ta je, yana ɗakinsa yana jiranta." "To ka ce masa gata nan zuwa." "Me kuma zai yi min? Ni dai da kin sani da kin ce bana nan." "A'a, ba haka ake yi ba.
Ki rinka ƙoƙarin kyautata masa, ta hakan za ki shiga ransa sosai. Ba zan shiga ba Maryam, da zan shiga ai da na ga alama. Ai na ji ana faɗin mutum ko baya son mace aka in har aka ɗaura aure da ita, idan ka kalle shi zaka ga annuri a fuskarsa, amma shi babu a tasa fuskar. Waye ya gaya miki? Don baki kula da shi ba ne. Jiya jiya da za mu fita fatin nan. Ta ja tsaki ta miƙe. Kina dai kare shi ne kawai, amma ni na san wa aka aura min. Ta buɗe ƙofa ta fita. Dokarsa ta bi ta kwankwasa ƙofar, sannan ta jira ya bata umarnin shigowa. Tana shiga ta durkusa a gabansa ta ce, gani, da ba za ki zo ba ne? Ta yi shiru ba ta ba shi amsa ba, kanta yana kasa. Dama so nake na gaya miki kar na ga kafarki a wajen kai amarya, kin ji ko? Ta yi shiru ba tare da ko ɗaga kanta ta yi ba. Ko baki ji ba ne? Ta yi firgita ta ce, na ji. To shikenan, tashi ki je ki turo min Maryam ɗin. Bata ce komai ba ta miƙe ta fita. Maryam ta nutsu a gabansa yana yi mata nasiha akan zamantakewar aure, ya yi mata faɗa sosai, jikinta ya yi sanyi sosai. Ba dai na yi mata faɗan ba sai da kaka ta zo ɗakinta ce lokacin kai ta yayi, tashi mu je ki shirya. Ta juya ta kalli kaka ta ce, kaka don Allah ku fara kai Zara'u tunda ita ce babba. Kaka ta ce, tashi mu tafi, ke kaɗai ake jira. Ko kin fi mu sanin abin da ya fi dacewa ne? Tana zubar da hawaye ta juya za ta yi magana ya gyaɗa mata kai, tashi ku tafi. Ta miƙe tana kuka suka tafi. Tun da Zara'u ta shiga ɗakinsu take kuka, ba wai kukan abin da yayan nata ya faɗa mata ba ne, kukan rashin son da yake mata ne. Gashi kullum son sa karuwa yake a zuciyarta, bare ma daga jiya zuwa yau. Maryam tana zuwa ta rungume ta tana kuka. Zara'u ta ce, me ya abin kuka? Kina son shi, shi ma yana son ki. Ni ya dace na yi kuka ba ke ba. Suka daɗe a kankame da juna. ‘Yar uwata, yaya ya hana ni zuwa gidanki, ba zan taɓa zuwa ba. Yau ya kamata in je in ga makwancinki, amma ya hana ni. Yaya baya son farin ciki na sai bakin ciki na. Anti Sa'a ce ta shigo ta yi ta ba su haƙuri, tana yi musu nasiha har suka yi shiru. Ta ɗauko mata mayafinta suka tafi. Zara'u na binta a baya har suka je wajen motar amaryan. Maryam kuma idonta a rufe yake sai kuka take. A haka suka bar wajen da ita. Tun da Zara'u ta shiga ɗakinsu ba ta fito ba sai da gari ya waye, shi ma fitowa ta yi suka gaisa da mutane, ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta. Duk da sharewarsa sai da ya damu, domin tun safe ke zirga-zirga, kuma Suleiman ya tafi gidan Maryam. Mama ta aike shi zai kai mata wani sako, balle ya sa shi ya kirawo ta. Ya matsu ya ganta, domin haka ya nufi ɗakin mama. Yana zuwa ɗakin aka ce mama tana wajen Zara'u bata da lafiya. Ya juya ya fita daga ɗakin da sauri ya nufi ɗakin su Zara'un. A hanya suka yi ido huɗu da mama ta ce da shi, ka shiga ka duba Zara'u, ba ta jin daɗi. Me ya same ta? Ka san halinta, ba ta son magana idan tana cuta sai kuka, sai dai ka shiga ka duba ta ka gani. To kawai ya ce ya shige ɗakin, kukan kuwa take yi. Ya karasa kusa da ita ya sa hannu ya ɗago ta, ke me yake damunki? Ta yi shiru, ya sa hannu a wuyanta ya ji zafi rau. Ta zare hannunta ta dafe bango tana tafiya, shi kuma sai binta yake da kallo har ta shige toilet. Sai yunkurin amanta yake ji, kasa daurewa yayi ya bi ta toilet ɗin. Tana gamawa ya riko hannunta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi baya za ta faɗi, da sauri ya riko ta, ta faɗa jikinsa tana wani irin nishi. Nan da nan ya ruɗe ya ɗauke ta ya dawo da ita kan gado, ya ma rasa me zai mata sai kallonta yake. A fili ya ce, Zuhura, ba abin da yake damunki sai damuwa da yunwa.
Ya kalli tebul ɗin da yake ɗakinta, ya ga breakfast ɗinta ne ko ta bashi ba ta yi. Sha kawai take ba don ta san me take sha ba. Ya girgiza ya ji ta sha da yawa, sannan ya ajiye ya fita daga ɗakin. Bai daɗe ba ya dawo ɗakin, tana kwance a inda ya barta. Ya shafa kumatunta yana kallonta, ya tabbatar bacci take yi, ya ɗaura mata drip ɗin da ya zo da ishi. Sannan ya kirawo Anti Sa'a ya ce ta zauna a kusa da ita. Idan ruwan ya ƙare ina ɗakina. Ta ce to. Sa'a 'yar gidan abbansu ce, tana da kirki kuma tana jin girmanta. ‘Ya'yanta uku, tana Kaduna tana aure, duk yaran gidan ta girme su, har Abubakar Muhammad ni kawai ba ta girma ba. Ta zauna a ɗakin, shi kuma ya fita. Mama tana ganin sa ta ce, ya jikinta, jikin nata, me yake damunta? Duk ta jera musu waɗannan tambayoyin. Dama fa ba wani abin kirki ba ne, yunwa ce sai kuma damuwa da ta sa a ranta. Yanzu dai na sa mata drip, idan ta tashi sai ta zo na ga jikin. Shikenan, Allah ya sawwake. A zuciyarsa ya ce amin. Ya ce har yanzu Suleiman bai dawo ba ne mama? Wallahi bai dawo ba, amma yanzu za ka gan shi. Ya girgiza kai ya wuce. Sai wajen 11 da kwata sannan drip ɗin ya ƙare. Sa'ata ta taimaka mata ta yi wanka, sannan ta gaya mata saƙon Yaya Muhammad. Ki karɓe kawai anti, na sami sauƙi. Ba za ki je ba kenan? Ta yi shiru sannan ta tashi ta fita. Tana fita suka yi kicibus da mama. Sai wata sabuwar kunyar mama ta sake karuwa a zuciyarta, ta ji ta yi kasa da kanta. Kin ji sauƙi Zuhura? Da kyar ta iya cewa eh. To mun gode Allah, ki je in ji yayanki ya kara duba lafiyarki. Ba musu ta tafi, amma a zuciyarta bata so ba, tunda a cewarta shi ne ya sa mata cutar, amma ba zai iya zuwa ya duba ni ba, sai dai ni na je. Ɗazun ma don kar mama ta ce bai zo ba ne shi ne ya zo har da samin ruwa. Ta yi sallama ta shiga ba tare da ya ba ta izini ba, shi ma bai damu ba don ya matsu ta zo ya kalle ta. Karaso nan, karaso nan, na gaji, na ga jikin naki, na ji sauƙi. Ya daka mata harara. Saukin na tambaye ki? Cewa nake zo na ga jikin naki. Ta karaso ta zauna inda ya nuna mata. Ta karaso ta zauna inda ya nuna mata. Kayan gwaje-gwajensu ya ɗauko ya yi mata gwajin BP. Ita dai don kunya rufe idonta ta yi, sai da ta ji ya gama sannan ta buɗe idonta. Sai da ya ajiye kayan sannan ya dawo ya fara yi mata faɗa. To masu saurare, ku dai yi haƙuri. A nan za mu dakata a littafi na uku, sai mun haɗu a littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Ku biyo ni, ni ɗan Salma, a ci gaban littafin. Littafin da ya samu rubutowa daga Zinat Balarano, wanda ni naku ɗan Salma mai koyon karatu na karanto muku shi nake cewa ku futa lafiya, sai mun haɗu da ku a ci gaba kuma.